The devil that is in trouble. We are going to give God a very, very big shout.
Yes, sir.
Hold on, hold on. Everybody in this place, as you are going to be going out,
Kowa a nan yadda za ku fita,
you are going to go with a testimony. The Bible says that when the children of Israelite
littafi ce da 'ya'yan Isra'ila
shouted, the Bible says the wall of Jericho sank.
suka yi sowa, Littafi ya ce ganuwan Jericho ya faɗi.
That means your challenges can go down.
Wannan ya ce ƙalubalen ka zai faɗi.
The only thing that's supposed to remain in your life
Abu kaɗai da zai rage a rayuwarka Shi ne nasara.
is victory. And this is what God will give to you today.
Kuma shi ne Yesu zai ba ku a yau.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor,
Ka gaya ma ɗan uwanka,
if I shout,
idan na yi sowa,
no be your problem o. Amen. Hold on. When you are shouting,
idan ka yi sowa,
if your neighbor is looking at you like this,
idan ɗan uwanka na kallon ka haka,
turn and look at the neighbor and shout at his face.
ka juya ka kalle shi, Ka yi sowa.
Amen. Hallelujah. Okay, now you have done your own shouting. Let's do the real shout now.
Za ka yi wani sowa kuma.
This one you just did is rehearsals.
Wanda kuka yi wasa ne kawai.
Amen. The Bible says that Satan has come to kill, to steal, and to destroy.
Littafi ya ce magabci ya zo domin ya kisa, ya yi sata, Ya kuma hallaka.
But Jesus said he has come to give life.
Amma Yesu ya zo ya ba mu rai,
He says life in abundance.
Rai a yalwace.
So this is what you do now.
Abin da za ka yi yanzu.
When you shout, don't say you are a mad person.
Idan ka yi sowa, Kada ka ce kai mahaukaci ne.
But sometimes you have to be mad for Jesus.
Amma
I know that there are people here who are too quiet.
Na san akwai wasu suna da shiru shiru.
It's not the time to be quiet.
Ba lokacin yin shiru ba ne.
You know, I know you are eager to shout.
Na san cewa kana marmarin yin sowa.
But let me tell you something.
Amma zan gaya maka abu.
I have not started preaching already.
Ban fara wa'azi ba.
But let me tell you something.
Amma zan gaya maka abu.
The drama that was being acted here, you saw that the family that were not eating well, they were not dressing well, they began to put good clothes.
Wasan kwaikwayo da aka yi a nan, mun ga cewa iyali da ba sa ci da kyau, ba sa sa kaya da kyau, Sun fara sa kaya masu kyau.
The woman that was trusting God for a child, God blessed her.
Matar da take neman haihuwa, Ubangiji ya albarkace ta.
Let me tell you, the person that was looking for first class,
Bari in gaya mana, mutum da yake neman cin jarabawa, cin jarabawa, Ubangiji ya bashi wannan cin jarabawa. Yanzu, idan kai sowa, Kai shiri.
when you shout, get ready. Get ready.
Kai shiri.
I may not have maybe preach and talk to everybody here, but you can hold your miracle by shouting.
Mai ba zan wa'azi ma kowa magana Amma za ka yi a cikin wata ihu.
Are you with me? Are you with me? Tell your neighbor, neighbor, give me space. I will count three.
Zan kirga uku.
I will count three.
Zan kirga uku.
When I finish counting, I want you to scream in 1 minute.
Idan na gama kirga, Ina so ka yi ihu minti.
Whether you want to jump, whether you want to talk, whether you want to carry the chairs, make sure that your voice is loud. Hallelujah. Are we ready? Are we ready? Are we ready? One, two, three.
Sing the song in Hausa.
Akwai waka da zan yi ban iya Hausa.
It's a praise song. Zan yi doro. Please, why help me? Hallelujah. Hallelujah. Hold on, hold on. Don't worry. We will dance later.
Za mu yi rawa anjima.
But let me tell you something.
Amma zan gaya muku abu.
If you don't have Christ, there's no joy.
Idan baka da Yesu, Babu.
The Bible says our boast is in the Lord.
Cikin Yesu ne.
So when you are doing this dancing, you are showing Satan that your boast is in the Lord.
Cikin Yesu.
You may not have any car, or you may not have money in your account, or you may not even have what to eat.
Mai yiwuwa baka da moto, baka da kuɗi a cikin banki, Baka da abinci.
But as long as you have life, as long as you have life, as long as you have life, it's a time.
Amma muddin kana da Yesu, kana da rai, kana da rai,
Oh, we have changed it, we have changed it. Hallelujah. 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 Hold on, hold on, hold on, hold on. Yeah.
Ku jira, ku jira.
Amen.
Amin.
Amen. Before you take our seat, tell your neighbor. Please help me with the mic. Help me. Say, "Neighbor,
Ɗan uwa,
are you ready?
Ka shirya?
Are you ready?"
Ka shirya? Ka shirya?
Tell another person, "Are you ready?"
Ka sake cewa wani, ka shirya?
As for me, I am ready.
A gare ni, Ni na shirya.
I am ready.
Ni na shirya.
I am going out of this place
Zan fita daga wannan wuri
with blessings. Blessing, blessing, blessings. I have come with my bag.
Na zo da jakana.
I will carry my blessing home. My enemies will know I came to church.
Na zo ikkilisiya.
Hallelujah. Hallelujah. If you believe that, can you wave your hand?
Idan ka ba da gaskiya, ka wanga hannu.
Amen. Praise the Lord. Oh, the mic. Are we doing something in the mic? Is it us? Me and my second preacher. Hallelujah. Well, now, Satan will not stop us from rejoicing. Amen. I am full of joy in my heart. I know right from Thursday, Friday, Saturday,
Zuciya tana cike da murna. Na sani tun Alhamis, Juma'a, Asabar, har zuwa ga yau.
till today, God has been faithful.
Ubangiji Allah mai adalci ne.
God has been faithful.
Ubangiji mai adalci ne.
Today, being the last day, God will help us.
A yau, bai rana na ƙarshe, Allah zai taimaka mana.
God will help us.
Allah zai taimaka mana.
I am grateful for this church.
Ina gode ma wannan ikkilisiya.
The pastor,
Ga shi pastor, matar, da dukkan dattawa, da dukkan shugabanni da suka bani wannan dama domin in zama muku albarka.
the wife, all the elders, all the leaders, for giving me the privilege to come and be a blessing. I do not take this church as a visitor.
Ban ɗau wannan ikkilisiya in zama bako ba.
I am part of this church.
Ni ɗa ne na wannan ikkilisiya.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is a church that can call me anytime and I will say I'm not doing anything.
Wannan ikkilisiya ce za ta kira ni kowane lokaci in ce na'am.
And I will come.
Kuma zan zo.
Amen.
Amin.
No child will reject the call of his parents.
Babu ɗa wanda zai ƙi kira uban iyayensa. A'a, babu.
If your parent called you,
Idan iyayenka suka kira ka, Domin albarka ne.
it's for blessing. And I'm grateful.
Kuma na ina matuƙar godiya.
And as a son, we will not bring peace to our parents.
A matsayina na ɗa, Za mu kawo ma salama ga iyayenmu.
We will bring peace to them.
Za mu kawo musu salama.
Peace with them.
Salama gare su.
This will be a fruit
Wannan shine zai zama 'ya'ya Riba da ba za mu taɓa yin da na sani ba.
we will never regret. We want to thank our parents.
Muna so mu ɗau iyayenmu.
The youth, we are going to celebrate our parents
Matasa, za mu yi murnar iyayenmu Domin suna ma addu'o'in da suke mana.
for praying for us. The times that we are stubborn,
A lokutan da yake muna taurin kai, har zuwa ga yanzu, Ba su taɓa yashe mu ba.
now, they never give up on us. I want us, with all humility,
Ina so, da dukkan kaskantar da kai, bari mu
can we clap for our And now I'll come back to the parents now.
A yanzu zan zo wajen iyaye.
Our parents,
Iyayenmu,
we know that we may not be the best of the children you want us to be.
Mun san cewa ba mu ne mafifitan 'ya'yan da kuka so ku samu ba.
But one thing I want to tell you,
Amma abu ɗaya da nake son gaya muku, Ba za mu zama haka kawai ba.
we will not remain like this. You will look at us tomorrow
Za ku dube mu gobe, Za ku ce, "Ubangiji, mun gode."
and you will say, "Lord, thank you." Thank you so much.
Mun gode muku matuƙa.
Thank you so much.
Mun gode muku matuƙa.
I will not be wasting much of our time.
Ba zan ɗau duk lokacinmu da yawa ba, Domin zan so mu yi addu'a.
Because I want us to pray. Amen.
Amin.
Can we take our seat?
Bari mu zauna.
But me and you will not sit down.
Amma ni da shi ba za mu zauna ba fa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
This morning,
Da safe,
is our mic is like this.
Mic ɗinsa ne yake wannan kuka.
Praise the Lord.
Yabo ga Ubangiji.
Praise the Lord.
Yabo ga Ubangiji.
While I was praying
Yayin da nake addu'a a jiya
yesterday concerning this program this morning,
dangane da wannan taro na safe,
God put something in my heart.
Ubangiji Allah sanya wani abu a zuciyata.
It's your mic. It's your mic. It's not my own.
Kyan ɗa ya yi biyayya ga uba.
Amen.
Amin.
Oh, please, sorry to cut everything short. Can we celebrate Uncle Joel?
An ce mu yi murnan Joel da JJ. Tafin nan da kuka yi na kyankyaso ne ko na kwaɗo ne?
Honestly, I have a good interpreter.
Kwarai da gaske ina da babban mai wa'azi.
This preaching will be sweet today.
Wannan wa'azi zai yi kyau a yau.
Is it me again? No. Okay.
A gani ai.
Hallelujah.
Hallelujah.
Like I was saying, I was praying and God put something in my heart.
Kamar yadda nake cewa, ina yin addu'a, Sai Ubangiji ya sanya mu abu a zuciyata.
The Lord gave me an instruction.
Ubangiji ya bani umarni.
And He says, before I start preaching,
Ya ce kamin fara wannan wa'azi,
I should tell everyone
in gaya ma kowa,
you should get a paper
ya samu takarda Da kuma alƙalami.
and a pen. You should write a prayer request.
Sa'annan ya rubuta abin addu'a.
Now, everything you are going to write on that paper,
Yanzu, duk abin da za ka rubuta a wannan takarda, Kada ka ji tsoro.
don't be afraid. God will hear your prayers.
Allah zai ji addu'anku.
You are going to write it.
Za ku rubuta shi.
For our parents, I don't know how some of our parents that may not know how to write. I don't know how it's going to be.
Ga iyayenmu da ba su iya rubutu ba, ba san yadda zai kasance ba.
But you will help them, please.
Amma muna roƙon ku ku taimaka karanta addu'o'in ku ba.
We will not open it and read it.
Ba ma za mu buɗe mu karanta ba.
But we are going to pray.
Amma za mu yi addu'a.
The God that sees and the God that answers
Allah da yake gani kuma Allah da ke ba da ansa Shine zai baka ansa.
is the one that will answer you. Hallelujah.
Hallelujah.
Where is our ushers?
Ina ushoshin mu suke?
Let me see your usher. Let me see their hand. Okay, ushers, As I'm preaching, anybody that has finished writing, please just wave your hand.
Bari in ga hannunsu. Duk wanda ya gama rubutu, Ka waiga hannunka.
Ushers will collect it.
Usher za su karɓa.
Then they will be keeping it for us.
Sa'annan za su ajiye mana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Yabo ga Ubangiji.
My interpreter,
Tafinta na,
you that you have not written your own.
Ni da ban riga na rubuta nawa ba.
No.
I've said it in my heart, you just pray for me.
Okay, no problem. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Can we open our Bible?
Mu buɗe zuwa ga littafinmu.
Luke chapter 6.
Luka Sura 6.
Luke chapter 6, verse 36.
Luka Sura 6, aya na 36.
Luke chapter 6,
Luka Sura 6,
verse 36.
Aya na 36.
Are we here?
Muna wurin?
Luke chapter 6,
Luka Sura 6,
verse 36.
Aya na 36.
The keyboard is please, you may please, just put it on this. If you're there, say amen.
In kana wurin, ka ce amin.
Let me read, Because we are out of time.
Bari in karanta.
Are you there?
Kuna wurin?
Can you hear me this mic?
Kuna jina da wannan?
Can you hear me? It's like I'm using my voice, that's why. Amen. Okay.
Amin.
Let me read.
Bari in karanta.
So I will read in English, sir. You read in Hausa for me.
Zai karanta da Turanci, in karanta da Hausa.
Verse 36.
Aya 36.
Be ye therefore merciful as your Father is also merciful.
Ku zama masu jinkai kamar yadda Ubanku mai jinkai ne.
Now let's go to Luke chapter 10
Mu koma zuwa ga Luka Sura 10
and verse 25.
Aya na 25.
Luke chapter 10
Luka Sura 10
and verse 25.
Aya na 25.
Amen.
Amin.
Amen.
Amin.
The theme of our program has been what? What is the theme of this program?
Menene taken wannan taro?
Amen.
Amin.
I will be sharing something with us very briefly.
Zan kawo mana wa'azi a gurguje.
And what I will be saying,
Abin da zan faɗa,
it is what we need to hear now.
Shi ne abin da ya kamata mu ji a yanzu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I was preparing this message
Ina shirya wannan wa'azi,
and God has to change the message for me.
Sai Ubangiji ya sauya min wannan wa'azi.
And every time the Lord changes the message for you,
Kuma duk lokacin da Ubangiji ya sauya maka wa'azi,
there is somebody that needs to receive that blessing.
Akwai wanda ya kamata ya karɓi wannan albarka.
Amen.
Amin.
Amen.
Amin.
I'll be speaking on the mercies of God.
Zan yi magana ne akan jinkan Ubangiji, jinkan Allah.
Without the mercies of God,
Idan ba tare da jinkan Allah ba,
you cannot have a song of victory.
Ba za ka iya samun waƙan nasara ba.
There are many things in your life
Akwai abubuwa da yawa a rayuwarka
that did not come by your strength, that did not come by your effort.
wanda ba ta ƙarfinka ba ne, Wanda yake ba ta wurin iyawarka ba ne, Amma ya zo ne ta wurin jinkan Allah.
It came by the mercies of God. Hallelujah.
Hallelujah.
People in this place will have a song of victory when you understand the mercies of God.
Mutane da ke wannan wuri za su samu waƙan nasara Idan ka gane jinkan Allah.
The mercies of God is not just for sinners.
Jinkan Allah Ba wai kawai ga masu zunubi ba ne.
The mercies of God is for everyone.
Jinkan Allah Na kowa ne.
Because if you don't know the mercies of God,
Idan ba ta wurin jinkan Allah ba, Za ka dinga gwagwarmaya.
you will struggle. You will struggle.
Za ka dinga kokowa.
You will struggle.
Za ka dinga kokowa.
Hallelujah.
Hallelujah.
And Jesus has come that he may show us mercy.
Yesu ya zo Domin ya nuna mana jinkai.
All the songs today
Duka waƙoƙi a yau
that all the groups have sing here,
da duka waɗannan ƙungiyoyi suka rera, za ku gane cewa a cikin waƙar,
you will find out that in the song, you will hear that the mercy of God was there.
Za ku ga cewa akwai jinkan Allah a wurin.
It was the mercy of God that made that woman without child to have a child.
Jinkan Allah ne ya sa wannan bakararriya ta samu ɗa.
That's why she had a song of victory.
Shi yasa ta samu waƙar nasara.
It was the mercy of God that made my brother that was having first class to get that first class.
Wato ta wurin jinkan Allah ne ɗan uwan nawa da ya samu nasara na wajen karatu ko ya samu haka.
Now I want you to look at yourself
Ina son ka dubi kanka
and ask yourself a question.
Ka ma kanka tambaya.
I don't need to hear the answer.
Ba sai na ji ansar ba.
But this question I want you to ask yourself.
Amma wannan tambaya da nake son ka yi ma kanka.
Everything that I have,
Duk abin da nake da shi, Ta wurin ƙarfi na ne?
is it by my strength? The light that I have,
Hasken da nake da shi, Ta wurin ƙarfi na ne?
is it by my strength? I believe that your answer will be is the mercy of God.
Na ba da gaskiya ansanka Zai zama Ta wurin jinkan Allah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
We are going to read a story in the Bible.
Za mu karanta wani labari a littafi.
And when we read that story,
Kuma muka karanta wannan labari, Zan fara kammala wa'azina.
I will begin to round up my preaching. Amen.
Amin.
But like what Pastor said earlier,
Amma akan abin da pastor ya ce da safen nan, Ta ce wani abu.
she said something. She said that you should not leave this place this morning
Ta ce kar ka bar wannan wuri da safen nan
without you not giving your heart to Jesus.
Ba tare da ka ba da ranka ga Yesu ba.
If your life has not been given to Christ,
Wato idan baka ba Yesu ranka ba, Jin kai ba zai kasance ba.
mercy will not be there. Hallelujah.
Hallelujah.
What bring mercy in the life of believers?
Abin da ke kawo jin kai a rayuwar mai bi Shine ka zama karyayye.
It is brokenness. Hallelujah.
Hallelujah.
So let's look at Luke chapter 10 and verse 25.
Saboda haka za mu duba littafin Luka Sura 10 aya 25.
Remember a story that Jesus was giving his disciples
Ka tuna da labarin da Yesu ke ba almajiransa
called the parable of the Good Samaritan.
Wanda ake kira labarin shi managarci.
Now let me read.
Bari in karanta.
And behold, a certain lawyer stood up and tempted him, saying, "Master, what shall I do to inherit eternal life?" 26. He said unto him, Jesus speaking, "What is written in the law? How readest thou?" 27. And he answering said, "Thou shalt love the Lord thy God with all your heart, and with all your soul, and with all your strength, and with all your mind, and your neighbor as thyself." 28. And he says unto him, "Thou hast answered right. This do, and thou shalt live." 29. But he, willing to justify himself, asked unto Jesus, "And who is my neighbor?" 30. And Jesus answering said, let me start the story now. A certain man went down from Jerusalem to Jericho and fell among thieves, which stripped him of his raiment and wounded him, and departed, leaving him half dead. 31. And by chance there came down a certain priest the way, and when the priest saw him, he passed by the other side. 32. And likewise a Levite, when he was at the place, came and looked on him and passed by the other side. The last verse. But a certain Samaritan, as he journeyed, came where he was, and when he was with him, he had compassion on him. Hold on there. This is Jesus speaking to his disciples.
Wannan Yesu ne yana ma almajiransa magana.
Telling them that a certain man,
Yana gaya musu cewa wani mutum a wani lokaci
once upon a time, he was traveling, and some people, like Satan, came, beat him up, collected everything from him.
yana cikin tafiya, sai waɗansu mutane kamar Shaiɗan suka zo, suka masa duka, Suka ƙwace duka abin da yake da shi.
Remember this story that Jesus Christ is trying to teach us on how to be merciful.
Ku tuna da wannan labari Yadda Yesu Kiristi yake koya mana yadda za mu iya nuna jin kai.
Are you with me?
Kuna tare da ni?
Are you with me this morning?
Kuna tare da ni da safen nan?
Amen.
Amin.
That means the first person we saw was a pastor.
Wato kenan Mutumin farko da muka gani pastor ne.
The pastor saw a member
Wato pastor nan ya ga ɗan uwa,
and he looked at the member
sai ya dubi wannan ɗan uwa,
and he went.
Sai ya wuce.
This man was beaten and was left half dead.
Wannan mutum an mai duka aka bar shi kamar matacce.
I thought the pastor supposed to stop where he's going to
Na ɗauka wannan pastor ya kamata ya tsaya inda ya dakata daga zuwa inda za shi ya ɗau wannan mutumin Ya taimaka masa.
and carry this man to help him. But this pastor looked at this man.
Amma wannan pastor, wannan malami, sai ya ce ban san shi ba.
He said, "I don't know him." And he left.
Sai ya wuce.
And Jesus was looking at him.
Sai Yesu yana kallonsa.
Not every pastor is born again.
Ba kowane malami, ba kowane pastor ne mai haihuwarsa ba.
Permit me to say this again.
Wato ku bani dama in sake faɗin haka.
Not all pastors are born again.
Ba duka fastoci ne suka maye haihuwarsa ba.
Because you are being ordained,
Domin an shafe ka da mai, Wannan matsayi ne.
that can be a title. But your relationship with God
Amma dangantakarka da Allah
must start from inside
dole ne ya kasance daga ciki Kamun ya iya fitowa waje.
before It reveals outside. If that pastor was God-fearing,
Idan da a ce wannan malami, wannan fasto mai tsoron Allah ne, da ya ɗau wannan mutumin ya kuma taimaka masa.
he would have carried this man and help him. The first thing that he's supposed to do
Abu farko da ya kamata ya yi
was not to ask him which church is he coming from,
ba wai ya tambaye daga wani ikkilisiya kake ba, kai wani memba ne, Kai daga wace jiha kake zuwa.
which member is he from, which state is he coming from. The first thing that he's supposed to do was to help the man.
Abu farko da ya kamata ya yi shine taimaka ma wannan mutumin.
Now, after when the man is healed,
Bayan da mutumin nan ya warke, Zai iya ma mutumin nan tambayoyi.
then he can start asking the man. But this pastor look at this man
Amma wannan pastor sai ya dubi mutumin nan, sai ya wuce.
and he left. A brother came and saw him, and he looked at this man and he left.
Dan uwa ya zo, sai ya gan shi, sai ya dubi mutumin nan, Shi ma sai ya wuce.
As many of us,
Duk da yawa mutum a nan,
some of you will be saying, "What is Apostle preaching this morning? I'm going somewhere."
Wani za ce, "Me apostle yake wa'azi a kai? Akwai inda za ni."
Look at this story carefully,
Ku duba wannan misali da kyau, za ku gane cewa waƙar nasara wato zai iya kasance ko da lokaci a gidanka In dai ka gane jinkan Allah.
and you understand that the song of victory can always remain in your home if you understand the mercies of God. A certain Samaritan
Wani Basamariye da bai ma san mutumin ba, Ba shi ma da alaka da mutumin nan, sai ya tuna cewa wannan Basamariye yana wucewa ne.
that don't even know the man, have no business with the man. This Samaritan was just passing. That means he's not staying there.
Wato kenan ba nan yake da zama ba.
And he look at this man and he pick him up and took him somewhere
Sai ya dubi mutumin nan, sai ya ɗauke shi ya ɗaga shi sama, sai ya kai shi wani wuri Domin a warkar da shi, a lura da shi.
for him to be treated. He paid from his pocket
Sai ya biya daga aljihunsa, sai ya gaya ma mutumin wanda yake lura da shi
and told the person that was taking care of him that whatever you have spent,
cewa duk abin da ka kashe, idan na dawo,
if I come back, I will give you.
Zan baka.
When you read the next verse,
Idan muka karanta aya da ke biye,
Jesus told the disciples, says, "Go and do such."
Yesu ya ga almajiransa ya ce, "Ku je ku yi haka."
I've come to understand
Na zo in gane
that many people are living the life of pain
cewa mutane da yawa suna zama a cikin rayuwar mai zafi domin a wani lokaci ba su taimaka ma kowa ba.
because once upon a time, they did not help anyone. Helping somebody does not mean you have money.
Taimakon wani bai nuna cewa kana da kuɗi ba.
Helping someone is to have compassion.
Taimakon wani yana nufin cewa kana da tausayi.
Some of us parents,
Waɗansu mu iyaye, shekaru da yawa, ka samu dama
many years ago, you had an opportunity to help somebody with one cup of garri.
ku taimaka ma wani da kokon gari.
And you have bags of garri.
Kuma kuna da buhunan gari.
And you look at that person.
Sai kuka dubi mutumin.
You are not from my church.
Sai kuka ba daga ikkilisiya na bane.
You are not my tribe.
Ba dan yare na bane.
I can't give you.
Ba zan iya baka ba.
Forgetting
Da mantuwa cewa wannan mutumin wanda ke roƙon kokon gari Zai iya zama wani mutumin.
that that person that was begging for a cup of can become something. Many children today are suffering because of what their parents
Waɗansu yara a yau suna shan wahala domin abin da iyayensu suka shuka.
The children will grow up
Yaran za su yi girma
and see that things are not working out well for them
su ga cewa abubuwa ba sa tafiya daidai a rayuwarsu domin iyayenmu sun yi shuka
because our parents have sown the pains.
wannan ciwo.
Let me tell you something.
Bari in gaya muku wani abu.
People don't forget what you have done for them.
Mutane ba sa mantuwa abin da ka yi musu.
It may take 10 years.
Zai iya ɗaukar shekara 10, amma wata rana za su tuna.
One day, they will remember. Whether it's good or it's bad, they will remember.
Ko yana da kyau ko kuma ba shi da kyau, amma za su tuna.
Jesus said, He says, "Go and do such."
Yesu ya ce, ya ce ku je ku aikata haka.
It's not when you hold a mic
Ba sai ka riƙe microphone ba ka yi wa'azi.
and preach. In your little way you are,
A cikin kankanin da kake ciki, a cikin gidan da kake zama, kana akwai ɗalibai, Kuna da mutane.
in the compound you are staying, you have students, you have people. Those students have come to stay for 4 years,
Waɗannan ɗalibai sun zo zama ne mai yiwuwa su ya yawa shekara 4, Amma za su iya zama gwamnoni gobe.
but they can become governors tomorrow. They can become presidents tomorrow.
Za su iya zama shugabannin ƙasashe gobe.
Anytime you sow the seed of mercy,
Duk lokacin da ka shuka irin jinkai, Bari ku yi shirin girbi.
get ready for harvest. That harvest will come.
Wannan girbin nan zai zo.
It may take time.
Zai iya ɗaukar lokaci, Amma zai zo.
It will come. Mercy does not just happen from God to man.
Jinkai ba wai kawai daga Allah zuwa mutum ba ne.
Mercy can happen from man to man.
Jinkai zai iya kasancewa daga mutum zuwa mutum.
Can you look at somebody
Za ku iya duban mutum wani yana cikin zunubi
in sin and still look at yourself yesterday
sa'annan ka duba kanka jiya cewa kai kwata-kwata baka taba zama haka ba.
that you were never like that? Still stretch your hand
Za ka iya miƙa hannu ka ce wa ya gama wannan mutumin Ce na ba da gaskiya gare ka.
and still tell the person, "I believe in you. I know you can change."
Cewa na san za ka iya sauyawa.
It's not when you insult people.
Ba wai sai ka tsawata ma mutane ba.
It's not when you look at your son and your daughter,
Ba wai sai ka duba ɗanka ko ƴarka ba.
you see them smoking.
Ka gansu suna shan taba.
The best thing is not to shout at them.
Ba wai abin da ya fi kai musu ihu ba ne.
The best thing is not to beat them.
Abin da ya fi ba wai kai musu duka ba ne.
The best thing is to feel compassion.
Abin da ya fi shine ka yi juyayi.
Any man of compassion
Duk mutumin mai jin juyayi dole ne ya zama karyayye.
will be broken. The Bible says, it says a broken and a contrite heart.
Littafi ya ce, Ya ce zuciya karyayye.
It says God never despised.
Cewa Ubangiji Allah baya taɓa kyama.
Nobody is difficult to change.
Ba mutumin da yake zai zana da wahalar sauyi.
If you can't help him with money,
Idan ba za ka iya taimaka masa da kuɗi ba, ka taimaka masa da addu'a.
help him with prayers. There are people that don't need your money.
Akwai mutane da ba su buƙatar kuɗinka.
All what they need
Duk abin da kawai suke buƙata shine addu'arka.
is your prayers. And they may not even see you praying for them.
Ba ma za su iya ga cewa kana musu addu'an ba.
God in heaven is watching your heart.
Allah da yake sama yana kallon zuciyarka.
And this is how God will look at you
Kuma idan ku Allah na ganin ka, zai kuma zai gaya ma
and will tell you that the entire family of you,
cewa duka iyalinka ba za su taɓa ganin ciwo ba.
you will never see pain. Because you carry the pain of somebody
Domin ka ɗau zafin wani ka maka a kanka.
and put on your head. Let me ask you a question as I'm rounding up.
Bari in muku tambaya yayin da nake kammalawa.
When you see people in need, what do you do?
Idan ka ga mutane suna cikin buƙata, me za ka yi?
Do you laugh at them?
Za ka yi musu dariya ne?
Or do you pray for them?
Ko za ka yi musu addu'a ne?
You may have 20 naira.
Mai yiwa kana da naira 20.
Somebody is feeling thirsty.
Wani yana jin kishin ruwa.
You can move 10 naira and buy him pure water.
Za ka iya cire naira 10 ka saya masa pure water.
That person will never forget that pure water.
Wannan mutumin nan ba zai taɓa manta pure water ɗin nan ba.
You will think the pure water is small,
Za ka ɗauka cewa pure water ɗin nan ƙarami ne.
but that pure water can pay your son's school fees tomorrow.
Amma wannan pure water ɗin nan zai iya biyan kuɗin makarantar ɗanka gobe.
There are people that will not pay your school fees.
Akwai mutanen da yake ba za su biya maka kuɗin makaranta ba.
Let me say this thing.
Mata, bari in sake cewa wannan abu.
There are some family names
Akwai waɗansu iyalai masu sunaye
that they are padlocks.
wanda yake an kulle su da kwaɗo.
There are some family names
Akwai waɗansu iyalai wanda yake mabuɗai ne.
that they are keys. What I mean by what I just finished saying now,
Abin da nake nufi da abin da na faɗa a yanzu,
there are some names that if they call,
akwai sunayen da yake idan an kira, za a kore ka ne daga wannan wuri.
they will drive you from that world. Because once upon a time, your father, somebody close to you,
Domin a wani lokaci, babanka, wani wanda yake kusa da kai, ya zagi wannan mutane.
insulted the manager. But there are some names that when you go and they ask you, "Are you the son of this person?"
Amma akwai waɗansu sunaye idan ka je an tambaye ka, kai ɗa ne na wane?
Go and tell your father
Ka je ka gaya ma babanka
that you don't need any interview.
cewa ba sai an yi maka interview ba.
By myself, I'm giving you this job.
Ni da kaina na baka wannan aiki.
What your father did to me one time,
Abin da babanka ya mini a wani lokaci, ya taimaka mani domin in sayi takarda a makaranta.
he helped me to buy handout in school. Your father may have forgotten,
Mai yiwa babanka ya manta, amma ni ban manta ba.
but I have not forgotten. Are we getting this?
Muna samun albarka?
So you see that people are shouting the song of victory is not difficult.
So kuna gani waƙar da mutane ke yi wa akan na waƙar nasara ba mai wahala ba ne.
What did you sow?
Me ka shuka?
It is what you sow you reap.
Abin da ka shuka shi za ka girba.
We have seen churches that you look at all the youth
Mun ga ikkilisai za a duba duk matasa za mu zage su.
and you will insult them. You will insult everything about them.
Mu zage komai nasu.
You don't expect to see the youth tomorrow in that church.
Ba za ku sake ganin zaton ku ga matasa a wannan ikkilisiya kuma ba.
But not this church.
Amma ba ikkilisiyar Jawon ba.
I've seen how this church has given the youth opportunity.
Na ga yadda wannan ikkilisiya ta ba matasa dama.
Do you Think that tomorrow the youth will forget daddy and mommy?
Kun ta ganin cewa a gobe matasa za su manta da baba da mama?
Let me tell you something.
Bari in gaya muku wani abu.
Don't think because we are pastors
Kar ku ɗauka cewa da mu fastoci ne,
is what they pay us that we eat from.
cewa abin da ake biyan mu da shi muke ci.
It is what we are doing to you that you are blessing us.
Abin da muke yi muku shine kuke sa mana albarka.
If you don't bless anyone,
Idan ba ku ba kowa albarka ba, To kar ka ɗauka cewa za ka ci riba.
don't expect reward. Are we getting blessed?
Kuna samun albarka?
Be merciful.
Ku zama masu jin kai.
How we will have the character of Jesus Christ is because we reveal Christ to the world.
Yadda za mu iya samun halin Kristi domin muna bayyana Kristi ga duniya.
There are some people here that maybe somebody is holding your money.
Akwai mutane a nan Domin kana bin wani bashi.
And that money that, no, not them, it is the people that they are holding, following them. Maybe you dash the, maybe somebody borrow 50,000 naira from you or 20,000 naira and promise to pay back.
Cewa wani ya are kuɗi mai wani naira 50 a hannunka kuma ya alkawari da zai biya.
And truly, you don't need that money.
Kuma da gaske baka ji shi a jiki ba.
But you have carried your mouth
Amma ka yi amfani da baka
and spread it in the world.
Ka yi shela ma duniya.
And truly, that person has been looking for the way to bring that money back to you.
Kuma da gaske mutumin yana ta fama neman hanya da zai kawo maka wannan kuɗin.
Can you carry your phone
Za ka iya ɗaukar waya
and give that person a call
ka kira shi
and says, "I know that you're supposed to give me my money,
ya ce, "Na san cewa ya kamata ka biya ni kuɗina,
but I've seen that your family is truly in need.
Amma na ga cewa iyalanka na da buƙata ƙwarai."
You can hold the money.
Ka riƙe kuɗin.
You will think that you have so much to waste.
Za ka ɗauka cewa ko ka yi barna ne.
Now, you have brought something, victory to the life of that person, and you have brought victory to your life too.
Za ka ga cewa ka kawo nasara a rayuwar wannan mutumin kuma ka sake kawo ma kanka nasara.
Some of you, you borrow somebody a shoe,
Waɗansu ku kun ɗan ba wa wani takalmi,
and the person, maybe the person wear the shoe, and the shoe has spoiled.
Kuma mutumin ya ɗan sa takalmin nan, takalmin ko ya lalace.
You still want to collect it with insult of
Kana son ka karɓi takalmin nan kuma har da zagi.
If we have the heart of Jesus,
Idan muna da rai na Kristi,
there's nothing that is impossible for God not to do in our life.
Babu abin da zai ma Allah wuya ya yi a rayuwarka.
Can Jesus Christ look at the woman that was caught in adultery?
Yesu Kristi zai iya duba matan da aka kama dumu-dumu cikin zina?
And he told her, "Go and sin no more."
Mai ya gaya mata cewa ki tafi amma kar ki ƙara.
Jesus turned and looked at the thief that was at the cross with him.
Da Yesu Kristi ya duba barawo da aka gicciye tare da shi, ya ce, "A yau za ka kasance tare da ni.
And he said, "Today you will be with me." Your life
Rayuwarka
must reflect the glory of God.
Dole ya bayyana ɗaukakar Allah.
We are shouting in the world today.
Muna ihu a duniya a yau.
We are insulting our president.
Muna zagin shugaban ƙasarmu.
We are insulting our governors.
Muna zagin gwamnoninmu.
But when you look at yourself, you are doing what they are doing.
Amma idan muka dubi kanmu, Kuna yin abin da suke yi.
You insult the president because he is the one being the president of Nigeria.
Kana zagin shugaban ƙasa domin shi ne shugaban ƙasar Najeriya.
They gave you choir leader.
Amma an baka shugabancin ƙwaya.
You still did what Buhari is doing.
Kana yi abin da Buhari ke yi.
You steal the money.
Za ka sace kuɗi.
You insult people.
Ka zagi mutane.
You have pride.
Kana da girman kai.
Both of you, when you stand before Jesus,
Dukkan ku biyun kuka tsaya a gaban Yesu,
the same judgment that will be given to you.
Hukuncin ɗaya ne a kanku.
When God gives you something,
Idan Allah ya baka wani abu,
He will always ask you.
Dole ne zai tambaye ka.
Are we getting blessed?
Muna samun albarka?
Is somebody getting blessed? I'm not teaching people here to go and be committing sin.
Ba wai yana koya ma mutane su fita su yi ta zunubi ba ne.
But I'm teaching you what Jesus is teaching us this morning.
Amma yana koya muku abin da Yesu ke koya mana da safe.
Mercy.
Jin kai, jin kai, jin kai Yana da iko.
Is powerful. When you look at your life now, once upon a time you could not buy one cloth.
In ka duba rayuwarka, akwai lokacin da yake baka iya sayan atamfa guda ba.
Remember what the student was saying, that he did not even read well.
Ku duba abin da ɗalibin ya ce, ya ce bai ma yi karatu sosai ba.
Mercy was the one that gave him that first class.
Jinkai shine abin da ya ba shi wannan daraja.
If you say you are the owner of everything in your life,
In ka ce kai ne kake da dukkan abin da ke rayuwarka, rana zai zo, Wannan abin nan zai kasa maka.
a time will come, that thing will fail you. But when you have Jesus,
Amma in kana tare da Yesu, idan kana tare da Yesu, Ba za ka taɓa kasawa ba.
if you have Jesus, you will never fail. It's just a matter of time.
Lokaci ne kawai.
It's just a matter of time.
Lokaci ne kawai.
Mama,
Mama,
Daddy, let me encourage you.
Baba, Bari in ƙarfafa ku.
You may have five children in your family,
Mai yiwuwa kuna da yara biyar a iyali, Kuma babu wanda yake yi da kyau a cikinsu.
and none of them are doing well. Let me tell you this morning, be comforted.
Bari in gaya muku da safen nan, Bari ku zauna da ta'aziyya.
A time will come, you will look at those five children,
Lokaci zai zo, za ku dubi yaran nan guda biyar,
and the only thing that will come out from your mouth
abu zai fito daga bakunanku
is a song of victory.
Shine waƙan nasara.
You have done me well. You have done me well. You have done me well. Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Mai taimako na, mai taimako na, mai taimako na, mai taimako na, ba zan ji tsoro ba. Mai taimako na, mai taimako na, ba zan ji kunya ba. Mai taimako na, mai taimako na. Mai taimako na, mai taimako na, mai taimako na, mai taimako na. Ba zan ji tsoro ba. Mai taimako na, mai taimako na, ba zan ji kunya ba. Mai taimako na, mai taimako na. I did not just raise a special number to you.
Ba wai kawai na ɗau wannan waƙa ta musamman gare ka ba.
As I was singing this song, I'm fighting tears in my eyes.
Yayin da nake rera wannan waƙa ina zubar da hawaye a idanuna.
Because no one in this place have the power to own what you have.
Domin babu wani a wannan wuri da yake da ikon samun abin da kake da shi.
Everything you have is by His mercy.
Duk abin da kake da shi ta wurin jinkansa ne.
Believe me, everything
Ka ba da gaskiya gare ni, duk abin da kake da shi ta wurin jinkansa ne.
I've seen how people have insulted. Look, I used to use my life as an example.
Nakan yi amfani da rayuwata a matsayin misali.
The mercies of God is real.
Jinkan Ubangiji tabbatacce ne.
I know you cried yesterday.
Na san kai kuka jiya.
You could not have anything to eat.
Baka da abin da za ka ci.
Just be patient.
Ka yi haƙuri.
Be patient.
Ka yi haƙuri.
Don't follow what the world are telling you to do.
Kada ka bi abin da duniya ke gaya ma ka yi.
Because what the world will tell you to do,
Domin abin da duniya ke gaya ma ka yi,
they will give you, but they won't give you peace.
Zai baka amma ba za ka samu salama ba.
And everybody here
Kuma duk mutumin da ke nan Wata rana zai mutu.
will one day die. And when you die, you are not going with anything.
Idan ko ka mutu, Ba abin da za ka tafi da shi.
The same people that are buried today,
Mutanen da aka yi jana'izar su a yau,
the same people that are in mortuary now,
mutane da suke cikin mortuary a yau, Wata rana kamar ku suke.
they were once like you. Once upon a time, they came for church service like
A wani lokaci, sun zo ikkilisiya shiri kamar haka.
Once upon a time, they kept their cars outside.
Wani lokaci, Sun ajiye motocinsu a waje.
But today, they look left, they look right, and they found out that every struggling, they have nothing.
Amma a yau, za su duba hagu, su duba dama, sai suka gane cewa cewa kowane abu, Ba su da komai.
Naked you came, naked you will go back.
Tsirara ka zo, Tsirara ko za ku koma.
Your boast
Shugabanka
should be that you have Christ.
Wato golanka, abu mafi girma a rayuwarka shine ka samu Kiristi.
Anyone here that refuses to accept Jesus to be his Lord and personal Savior,
Duk wanda yake nan ya ƙi jinin
Karɓar Yesu ya zama shugaban sa da kuma ubangijinsa.
The time is coming.
Rana na zuwa, lokaci na zuwa.
The Bible says, you will call on his name, he will not hear.
Littafi ya ce, za ka kira ga sunansa, Ba zai ji ka ba.
He said, "But I come now
Ya ce, amma yanzu na zo domin baka rai.
to give you life." You are looking and saying, "No, I'm a pastor, I'm a church leader."
Kuna gani, kuna cewa ai ni pastor ne, ni shugaba ne.
When you stand before Jesus, he won't ask you of your title.
Idan ka tsaya gaban Yesu, Ba zai tambaye ka
He won't ask you whether you are a pope, you are a bishop, you are a reverend.
Ba zai tambaye ka ko kai pope ne ba ko
All of these things is in the world.
Duk waɗannan abubuwa a duniya ne.
But he will look at you and says, "What have you done for me?"
Amma zai dube ka Ya ce, me kai mani?
What you have done is what you will hand over to him.
Abin da ka yi shi ne abin da za ka bashi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Somebody is saying here, "Apostle, I don't have a job."
Wani yana cewa, "Apostle, ba ni da aiki."
You will not only have a job,
Ba wai kawai za ka samu aiki ba.
You will give other people jobs.
Za ka ba mutane aiki.
It's a matter of time.
Lokaci ne.
It's a matter of time.
Lokaci ne.
It's a matter of time.
Lokaci ne.
Somebody look at your family and say, "Nothing good will come out from this home."
Wani zai duba iyalinsa ya ce ba wani abin kirki zai fito daga wannan iyali.
Let me shock you this morning.
Bari in gaya muku safen nan.
If it is a man that said it,
In dai namiji ne ya faɗi haka, Ka je ka yi bacci.
go and sleep. Because it will not happen.
Ba domin in mutum ya ce haka, je ka yi bacci, ba zai faru ba.
This God that we serve
Amma idan Allah ne da muke bauta ma zai dubi iyalinka
can look at your family and say, "I'm seeing great people here.
Ya ce, ina ganin manyan mutane a nan.
I'm seeing senators here.
Ina ganin masu Ina ganin shugabannin Ina ganin fastoci a nan.
I'm seeing presidents here. I'm seeing pastors here." Then rejoice.
To bari ka yi murna.
Because what the Lord has said,
Domin abin da Ubangiji ya ce, Shi zai zo ya kasance.
it will come to pass. What a man will say is just a suggestion.
Abin da mutum ya ce Surutu na banza.
It will not happen.
Ba zai faru ba.
With their two eyes, they will see what the Lord will begin to do.
Da idanunsu biyu za su gani Abin da Ubangiji yake yi.
The same people that could not give you money to buy food,
Waɗannan mutane suka ƙi baka kuɗi ka ci abinci.
A time is coming that they will come begging for that same food.
Lokaci na zuwa za su zo suna roƙo Domin wannan abinci.
But we will not stop giving them.
Amma ba za mu daina ba su ba.
We will not be wicked.
Ba za mu zama mugaye ba.
We will tell them that because we love Jesus and we did not pay for anything for him to die.
Za mu gaya musu domin muna ƙaunar Yesu Kuma ba mu biya komai ba da ya mutu.
And because he died for me, I can give you this freely.
Domin ya mutu domin na. Ina ko baka wannan kyauta.
Yes.
Haka kuwa.
Yes.
Haka. Haka.
Ba zan ji tsoro ba. Ba zan ji kunya ba. There's no time to be ashamed.
Wannan ba lokacin jin kunya ba ne.
Some people will carry their Bible like this
Wasu za su ɗau littafin su Sa'an nan za su sa hamata su ɓoye.
and they are hiding it. You are going to church, they ask you, "Where are you coming from?"
A ka je church, ana tambaya ka daga ina kake.
You say you just went somewhere.
Ka ce na je wani wuri ne.
Jesus said, on the last day, if you are ashamed of me, I will be ashamed of you.
Yesu ya ce, a ranar ƙarshe, in ka ji kunyata, Ni ma zan ji kunyarka.
Ba zan ji tsoro ba. Ba zan ji kunya ba. As I'm going to make the altar call shortly,
Yayin da zan yi kira yanzu nan ba da daɗewa ba.
One time, I was praying
Wani lokaci ina addu'a,
and God told me to stand up.
Sai Allah ya gaya mani cewa in tashi.
I should go straight to Shika mortuary.
In je can mortuary na Shika.
That time, it was like 5 years ago.
Kamar shekaru 5 ne haka baya.
I was not even having money to take a bus or keke napep.
Ba ni ma kuɗin da zan ɗauko bus ko keke napep.
I stood up from my house and I trekked to Shika Hospital.
Na tashi daga gidana na taka zuwa ga asibitin Shika.
I don't know why, I don't know why God was telling me to go.
Ban san dalilin da yasa Allah ya ce min je ba.
And the Lord told me that I should go straight to the mortuary.
Sai Ubangiji ya ce min in je sosai zuwa ga mortuary.
How many of you have ever gone to the mortuary in Shika?
Mutane nawa suka taɓa zuwa mortuary na Shika?
I went there and I entered the place.
Sai na je wurin, na shiga wannan wuri.
And I saw the mortuary attendant.
Sai na ga mai kiyaye wannan wuri.
And I told him that, Can I please enter the place that the people are being kept?
Sai na ce, zan iya shiga inda ake ajiye mutane?
He asked me why.
Sai ya ce mini me yasa?
I said, "I don't even know."
Na ce ni ma ban sani ba.
But the Lord told me to enter.
Amma Ubangiji ya ce in shiga.
The Lord did not send me to go and raise people from the dead.
Ubangiji bai ce in je na in tada matattu ba.
God wanted to teach me about life.
Amma Ubangiji yana so ya koya min batun rayuwa.
I entered the place.
Na shiga wannan wuri.
And I was inside of that mortuary.
Kuma ina cikin wannan mortuary.
They closed the door.
Aka rufe ƙofa.
I was the only one that was breathing in that place.
Ni kadai ne nake da lumfashi a wannan wuri.
I looked at the people there.
Na duba duka mutanen da ke wurin.
The place that they were being kept in the fridge.
Inda ake ajiye su kamar cikin fridge.
That place was occupied.
Wannan a cike yake.
I saw people kept on the ground.
Na ga mutanen da aka ajiye su a ƙasa.
And the Lord spoke to me and said, "Son,
Ubangiji ya mun magana ya ce, ɗana,
this is the place where the rich and the poor meet."
Nan wurin ne da masu kuɗi da matalauta suke saduwa.
The mortuary attendant now entered later.
Wato shi mai kiyaye wannan wuri sai ya shiga da anjima.
Started opening the faces of the people that died.
Sai ya fara buɗe fuskokin mutanen da suka mutu.
I was looking at these people
Ina duba waɗannan mutane Kamar suna barci.
like they were sleeping. Like I can say, "Stand up and let's go home."
Kamar in ce, kai, tashi mu tafi gida.
Some people died there.
Amma wasu sun mutu a wurin.
Outside Christ.
A wajen Kiristi.
Some died fighting for money.
Wasu sun mutu Suna kokowa don kuɗi.
Some died fighting for land.
Wasu sun mutu Suna kokowa don ƙasa.
I saw a woman, a very young lady.
Na ga wata mata, Wato ba ta da tsufa sosai.
The man told me that she just died this morning. Like the morning that I was there.
Mutumin ya ce ai da safen da mata ta rasu.
I saw that woman with a very good hair.
Na ga wannan mata da gashi kyakkyawa.
That hair will not pass 3 days.
Wato wannan gashi nan bai wuce kwana 3 da aka yi
And this woman died because she was giving birth.
Amma wannan mata ta mutu ne wurin haihuwa.
And she was there.
Amma tana wurin.
As though, let's go home.
Kamar Mu tafi gida.
When I left the place,
Da na bar wannan wuri,
the Lord told me, there's nothing in this world.
Ubangiji ya gaya min, Babu komai a wannan duniya.
The only thing that keeps us in this world
Abu ɗaya kawai da yake ajiye mu a wannan duniya Shine cewa muna da Yesu.
is that we have Jesus. When you go to burial grounds, you will see it being written on the burial ground
Idan muka je makabarta, za ku ga an rubuta na makabarta cewa a wani lokaci
that once upon a time we were like you.
Suna kamar ku.
And you will see it again that is being written there.
Za ku sake gani kuma Cewa an sake rubuta a wurin.
Sooner or later,
Ko ba jima ko ba daɗe, Za ka kasance kai ma haka.
you will join us. The same person that was being preached that Jesus Christ brought back to life, Lazarus, he still died.
Wanda ya yi wa'azi, wanda ya dawo da La'azaru, shi ma ya mutu.
Everybody will die.
Kowa zai mutu.
No matter how we bring you back to life,
Duk yadda muka dawo da ku ga rayuwa, za ku mutu.
But where you are going to go is what matters.
Amma Inda ya kamata ka je nan ne mafi muhimmanci.
I'm going to make an altar call now.
Yanzu zan yi kira.
Don't sit down and think twice, am I still born again or not?
Kar ka yi tunani mai zurfi cewa na mai haihuwa ta ko a'a.
The first people I'm going to call out here, you have never given your heart to Jesus.
Mutanen farko da zan kira, Baka taba ba Yesu Kiristi ranka ba.
You are only just going to church.
Kana da zuwa ikkilisiya ne.
But you have never given your heart to Jesus.
Amma zuciyarka baka taba ba Kiristi Yesu ba.
The second kind of people I'm going to call, you have ever given your heart to Jesus, but something happened.
Mutane na biyu da zan kira, ka ba Yesu Kiristi zuciyarka, Amma wani abu ya faru.
You know that your heart right now
Ka san cewa a yanzun nan dai Ba ka tare da Yesu.
is not with Christ. If you are here under the sound of my voice this morning,
In kana nan kana jin muryata da safen nan,
I'm going to count from 1 to 5.
Zan kira ɗaya zuwa biyar.
And I want those people to come out here.
Ina son mutanen nan da na kira su fito waje.
And you are going to receive something that you will never regret.
Za ku karɓi abin da yake ba za ku taɓa yin da na sani a kai ba.
You will never regret.
Ba za ku taɓa yin da na sani a kai ba.
The only thing that you will be doing is be rejoicing.
Abin da kawai za ku dinga yi shine murna.
I believe this morning I'm not just preaching, I'm encouraging us.
Ina ganin yau ba wa'azi kawai nake ba, ina ƙarfafa mu.
Right from Thursday, God has been doing mighty things.
Tun daga Alhamis Ubangiji yana manyan abubuwa.
Friday and Saturday and this morning.
Juma'a da kuma Asabar da kuma safen nan.
If you are here under the sound of my voice,
In kana nan kana ƙarƙashin muryata, Ina kiranka.
I am calling you out. Can you locate yourself out here?
Bari ka fito da kanka.
Can you find yourself here? I'm going to start counting one.
Ka fito da kanka, kasance saman bagadi.
When I finish counting, I will only pray for those who are here.
Zan kira biyar, in gama, Kirge zan ma waɗanda suke nan addu'a.
Two.
Biyu.
You know You want to give your heart to Jesus?
Kana son ka ba Yesu Kiristi ranka?
Don't be Ashamed.
Kar ka ji kunya.
If they want to give you an award,
In ana sa baka lambar yabo, Ba za ka ji tsoro ba.
you are not being afraid. You are not ashamed.
Ba za ka ji kunya ba.
So I will not say that the church should close their eyes.
Ba zan ce Kirista su rufe idanunsu ba, a'a.
Everybody should look at you coming out.
Bari kowa ma ya ga ta kana.
Let them all be a witness.
Bari su zama shaida.
Because tomorrow, your life will not remain like this.
Domin gobe, Rayuwarku ba zai kasa zama yadda yake yanzu ba.
Ba zan ji tsoro ba.
Mai taimakona, mai taimakona.
Ba zan ji kunya ba.
Mai taimakona, mai taimakona.
Mai taimakona, mai taimakona, mai taimakona.
Mai taimakona.
Ba zan ji tsoro ba.
Mai taimakona, mai taimakona.
Ba zan ji kunya ba.
Mai taimakona, mai taimakona.
Those of you that are out here,
Ku da kuka fito nan waje,
I want to assure you that your life will change.
Ina son tabbatar muku cewa rayuwarku zai sauya.
Every one of us you see us standing here,
Kowannen mu da kuka ga tana tsaye a nan,
we are all product of God's grace.
Dukanmu
It's not because we know how to preach.
‘Ya'ya ne na alherin Allah, ba wai don mun iya wa'azi ba ne.
We are living by His mercy.
Muna rayuwa ne ta jin kai.
I'm going to lead you to Christ right now.
Zan bi da ku zuwa ga karɓar Kiristi.
I am excited because this is the greatest miracle that will ever happen to anyone today.
Ina jin daɗi da wannan shine babban al'ajabi da zai iya fara faruwa ga mutum a yau.
Can you lift up your right hand to heaven and place your left hand on your chest?
Ku ɗaga hannunku na dama zuwa sama, na hagu kuma ku sa a ƙirji.
And you say this after me.
Ku faɗi abin da ya ce.
Let your eyes be closed. Say, "Lord Jesus, I'm sorry for all my sins. Today, I receive you to be my Lord and my personal Savior. I believe you came to the world and you died for me. Today, by the authority of God's word, I am saved. Satan, pack your things and leave my life. Jesus, I welcome you to my life. With my mouth, I confess my sins and I declare I am born again. I am the righteousness of God. Amen." Let me pray for you. Father, I pray for these ones. As they have received you today, be their Lord, be their King, and be their protector. I pray from today that their entire life change. May they not regret accepting you. Change their destiny. Give them a new song, a song of victory, a song of testimony. In the name of Jesus. Amen. Can you please celebrate these ones as God has helped them?
Bari mu tafa ma
Go back to your seat. You can go back to your seat. Congratulations.
Ku koma wurin zaman ku.
Let me just pray for you one prayer and then I leave. I leave.
Wai ba addu'a ne da zan sake yi kafin je.
Okay, please. Help me. Can we be on our feet? Well, I'm done. Let me just lead a prayer. Just one prayer. And then Thank you, Jesus. How many of you were blessed this morning?
Mutane nawa suka samu albarku da safen nan?
Tell your neighbor, say, "Neighbor,
Ku ce, ɗan uwa, a yau,
today, mercy speaks for me."
Jin kai yana mun magana.
If I've ever hurt you,
In na taɓa maka laifi, Ka yafe ni.
I'm sorry. Forgive me.
Ka yafe ni.
But I just know you are a brother, You are a sister.
Amma na sani kai ɗan uwa ne.
I will always pray for you.
Zan ci gaba da maka addu'a.
I will never gossip about you.
Ba zan taɓa gulma batunka ba.
When I hear people gossiping about you,
Idan na ji mutane suna gulmar ka, ko da ma ka yi, Zan rufa maka baya.
even when you did it, I will stand for you. Never look down on you.
Ba zan taɓa duban ka da kaskanci ba.
Never insult you.
Ba zan taɓa zagin ka ba.
Because both of us, we are all saved.
Domin dukan mu biyu, Dukan mu ta wurin jin kai muka samu ceto.
You look past my sins, my guilt, my shame, and for your love. You look You look past my guilt, my sin, my shame, for your love. You look beyond me, oh. You look beyond me, oh. I'm the one you are showing mercy. You are showing mercy. You are showing mercy. I'm the one, Lord. I'm the one. You are showing mercy. You are showing mercy. You are showing mercy. As I'm singing this song, can you just go ahead and talk to Jesus and say, "Lord, thank you for your mercy"? Just go ahead and pray. Go ahead and tell say, "Lord,
Ka gode ma Ubangiji, ka ce na gode domin jin kanka.
You are showing mercy." Just 1 minute. I'm the one, Lord, I'm the one. Make sure you are talking to God. Say, "Lord, thank you, thank you for your mercy.
Gode ma Ubangiji, ka ce na gode domin Ina gode maka, ina gode maka, ina gode maka.
I am grateful for your mercy." I'm the one, I'm the one. You are showing mercy. You are showing mercy. You are showing mercy. I'm the one, Lord, I'm the one. You are showing mercy. You are showing mercy. You are showing mercy. Hannu sama. We are still praying.
Har yanzu fa muna addu'a ne.
We are still praying. The last prayer I'm going to give you before I pray for you. Can you say, "Lord, as this program is finishing today,
Ka ce, ya Ubangiji, yayin da wannan taro ke kammalawa a yau,
through your mercy,
ta wurin jin kanka,
give me a song of victory"?
Bari ka bani waƙan nasara.
Can you go ahead and talk to Jesus?
Bari ka yi magana da Yesu.
Hallelujah. I will pray for you in just 1 minute and then I will call for pray for our daddy.
Zan muku addu'a na minti 1, sannan zan kira babana.
Daddy will pray for the request.
Sannan babana kuma zai yi addu'a akan rubutun da aka yi.
Please believe that everything you have written here
Ku ba da gaskiya akan duk abin da aka rubuta a nan
will become a testimony.
Zai zama shaida.
Hallelujah.
Hallelujah.
Father, I pray for everyone here. Let your mercy speak for us in the name of Jesus. Everyone here sick, may the mercy of God heal you. Everyone here trusting God for something, miracle, breakthrough, let the mercy of God speak for you. I pray in the name of the Lord Jesus Christ that today your life will become a life of testimony. Your life will become a life of miracles. Being today the last day of the program, I pray that the blessings that started from Thursday, Friday, Saturday, and to this morning will never depart from you. When you go out, may people look at you and see the hand of God upon your life. In the name of Jesus. And even while our Father will come and pray for the request, I pray that everyone here that have written anything in this place, you will rejoice. You will rejoice. In Jesus' name I pray. Thank you. Let me go.